To fa asiri ya tonu, ko in ce labarai ya fita da ke cewa Muhammad bin Salman na ɗaya daga cikin mutanen da ke ziga ƙasar Amerika akan su kai wa ƙasar Iran hari. Duk da wasu mutane suna ganin da cewa sharri ake masa, amma abin da ya tabbata shine Donald Trump a bidiyon da ya saka na interview sa fa ya ce fa Muhammad bin Salman jarumi, iya bin bayan mu, kuma tare da shi muke yin wannan yaƙin. A yanda yake cewa he has been excellent warrior and he has been fighting with us, sannan ya ba wa UAE, wato United Arab Emirates kenan. Wannan bayanan da suka fito fa sun zo mutane da yawa a matsayin abin mamaki, domin abin da suke tunani shine fa ƙasar Saudi Arabia babu ita a cikin wannan yaƙin da ke faruwa. Kawai ƙasar Saudi Arabia na fitowa ta nuna ɓacin ranta ne fa idan aka kai mata hari a can wajen, aka kai mata hari cikin ƙasarta, wanda kuma tabbas ko ni aka yi hari ƙasar ta zan yi magana. To babban abin tambaya anan shine, shin tun da fari ƙasar Saudi Arabia ta taimaka ƙasar America a yaƙi ƙasar Iran, ko kuma sai da aka fara kawo musu hari? Domin wannan ma abin duba ne, magana ta gaskiya. Domin na ga wasiƙa daga hukumar Saudi Arabia suka ce fa ba ma ba su yadda ma ƙasar America ta yi amfani da barikin ƙasar America da ke ƙasar Saudi Arabia wajen kaiwa ƙasar Iran hari ba. To bacin wannan wasiƙa ta fita ne nan Muhammad bin Salman ya fara taimakawa ƙasar America domin a yaƙi ƙasar Iran ɗin, ko kuwa tun kafin nan ne? Ko kuma ma dai duk dai ƙasa shugaban ƙasar America ne ke gillara mutane ƙarya? Domin idan ba ku manta ba, jiya jiya ya fito bidiyo yake cewa fa ai ya fara ya tattauna da shugabannin ƙasar Iran har an fara samun deal. Biyo bayan da ya ba su awa 48 da cewa fa zai bambame su idan har ba su buɗe Strait of Hormuz ba. A inda yana fitar da wannan bayan nasa suka zo suka ce fa ƙarya ne, nan ba a yi haka da su ba. A inda nan take wasu mutane suka ce fa yana so ya manipulating din forex market ne, wato kasuwar exchange baki ɗaya ta duniya. To amma da abin da ya tabbata shine Donald Trump ya ƙara maimaita abin da ya faɗa jiya a interview da ya a White House. A inda yake cewa fa ya yi deal da shugabannin ƙasar Iran, kuma deal ɗin da suka yi da shi da ya da su fa akan man fetur ne. Wanda a wannan kan da ya ƙara saka bidiyon fa har yanzu ban ga hukuma ko in ce wata gidan jarida da ƙasar Iran ta ƙaryata wannan bayanin da ya ba. To ba abin tambaya a nan shine, shin da dashin gaskiya a bayanin da ya faɗa yau ɗin nan ko kuwa? Sannan kuma gaya min ra'ayinku akan labarin da ke yawo da ke cewa fa Muhammad bin Salman shine ke ziga ƙasar Amerika akan kai hari ƙasar Iran. Na gaya muku wannan zargi ne, amma abin da ya tabbata shine fa Donald Trump ya ce fa tare da shi ake wannan yaƙin. Har ya dankara masa yabo kuma sannan ya ce masa warrior, ya ce masa excellent. Ku gaya min ra'ayinku a comment section. Allah sa mu dace.